Jamhuriyar Nijar ta amince da shiga tsakanin Algeria, wadda ta yi wa sojojin da suka yi juyin mulki tayin miƙa mulki ga farar hula ta cikin watanni 6. Jamhuriyar Nijar ta amince da shiga tsakanin Algeria, wadda ta yi wa sojojin da suka yi juyin mulki tayin miƙa mulki ga farar hula cikin watanni 6. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta ce, Nijar ta amince da ta yi na shiga tsakani da zummar lalubo hanyar magance rikicin siyasar ƙasar. Tuni shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya umarci babban jami'in diflomasiyyarsa Ahmad Attaf ya yi balaguro zuwa birnin Yamai domin soma tattaunawa da masu ruwa da tsaki. A ƙarshen watan Agusta ne Algeria ta tabbatar wa Nijar ta yin shiga tattaunawar siyasa ta tsawon watanni 6 tare da amincewar ɗaukacin jam'iyyun siyasar ƙasar ba tare da nuna wariya ba, kuma tattaunawar ta kasance ƙarƙashin jagorancin farar hula da kowane ɓangare zai amince da ita a ƙasar. Manufar shirya wannan tattaunawar ita ce sake fasalta kundin tsarin mulkin Nijar. Tun dai lokacin da Algeria ta miƙa wannan tayin, babu wani martani da ya fito daga manyan janar-janar na sojin da ke mulki a Nijar, sai dai a wannan rana ta Litinin. Ko da yake a ranar 19 ga watan Agusta shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa suna buƙatar shekaru 3 kafin su miƙa mulki ga farar hula. Ana ganin amincewa da sojoji suka yi da tayin Algeria za ta buɗe ƙofar shiga tattaunawa da su domin lalubo hanyar magance rikicin siyasar ƙasar Nijar. Fiye da watanni 2 kenan da ragamar mulkin Nijar ke hannun sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da suka zarga da gazawa wajen samar da tsaro a ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar takunkumai domin yi wa sojojin matsin lamba ta mayar da mulki ga farar hula, yayin da ta yi wa ƙasar barazanar aika mata da dakaru domin ƙwato mulki daga hannun sojojin. To a Nijar ɗin dai ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jarida sun bayyana damuwa kan yadda wata 'yar jarida kuma shugabar ƙungiyar masu fafutukar yanar gizo Samira Sabou ta yi ɓatan dabo a yammacin ranar Asabar ɗin da ta gabata. Lamarin da ke zama tamkar wata manuniya game da haɗarin da ke tattare da aikin jarida tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar a ranar 26 ga watan Yuli. Labarin ɓacewar Samira Sabou ya fara bayyana ne a ƙarƙashin ko kuma ƙarshen mako a kafafen sada zumunta, inda aka sanar da cewa ba san inda 'yar jaridar ta shiga ba, lamarin da wasu suka fara hasashen yiwuwar abu ne da ba zai rasa nasaba da wasu labarai da ta wallafa a shafinta na Facebook ba a makon da ya shige. Hakan ya sa aka tuntuɓi mataimaki na ƙungiyar ABCA da ke jagoranta, wadda take jagoranta, Mamudu Dijobi Hamani, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ci tabbas an yi awon gaba da Madam Samira Sabou a ranar Asabar 30 ga watan Satumba a wajen ko kuma a wajejen ƙarfe 5:30 na yamma. Ya ce mutane ne sanye da kayan farar hula suka tafi har gidanta suka ɗauke ta, kuma tun daga wannan lokaci ba a sake jin ɗuriyarta ba. Ya ce sun kuma tafi ofishin 'yan sanda na farin kaya, amma an sanar da shi cewa Samira ba ta wurin. Saboda haka suna ci gaba da neman ta, amma har yanzu ba su samu wasu bayanai ba akan inda ta shiga. To idan muka je ƙasar wato Masar kenan. Mutum aƙalla 38 ne suka jikkata sakamakon wata mummunar gobara da tashi a wani ginin 'yan sanda da ke Ismailiya na gabar wato mashigin Suez da ke Masar a yau Litinin, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. Kawo yanzu ba sani ba ko gobarar ta yi sanadin mutuwar mutane. Wasu bidiyoyi da aka riƙa wallafawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hayaki mai kauri yake tashi a ma'aikatar tsaro ta birnin, kuma da alama babbar ƙofar shiga ma'aikatar ta faɗi.
Ma'aikatar lafiya ta Masar ta tura motocin bayar da agajin gaggawa guda 50 zuwa yankin inda lamarin ya faru, sannan rundunar sojin ƙasar ta aika da jirage biyu na kai agajin gaggawa, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. Majiyoyi daga hukumomin tsaro na farin kaya sun ce wasu ɓangarori na ginin sun faɗi sakamakon gobarar. An saba fuskantar mummunar gobara a ƙasar Masar sakamakon rashin bin dokoki, kuma masu bayar da agajin gaggawa ba su cika zuwa wurare da lamarin ya faru ba cikin gaggawa. A watan Agustan shekarar 2020 wata gobara ta tashi sakamakon wayoyin lantarki da ta kashe mutum aƙalla 41 da ke ibada a wata cocin Alkahira, lamarin da ya yi wato aka riƙa kiraye-kirayen na inganta tsarin gine-gine a ƙasar ta Masar. To a can Amurka kuwa, tsohon shugaban ƙasar ne Donald Trump ya gurfana a gaban wata kotu da ke birnin New York a wata shari'a da aka fara kan lamarin da aka yi wato aka iya cewa ya shafi kasuwancinsa a lokacin da yake birnin ko kuma barin kotun. A lokacin da yake barin kotun, Trump ya bayyana shari'ar a matsayin bita da kulli na siyasa tare da neman dakatar da alkalin kotun. Tun da farko dai Trump ya bayyana babbar lauyar jihar New York Letitia James a matsayin 'yar nuna wariyar launin fata. Ta shigar da shi ƙara ne a kotun bisa tuhumarsa da laifin zamba na kuɗi da suka kai dala miliyan 250, tare da neman haramtawa tsohon shugaban ƙasar da 'ya'yansa biyu, Donald Jr. da Eric, gudanar da kasuwancinsu a jihar ta New York. A ɓangare ɗaya kuma, Mr. Trump na fuskantar shari'o'i da suka jibanci manyan laifuka kamar na ƙoƙarin murɗe sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa na baya-bayan nan da aka yi. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan News Post Hausa. Tsohuwar matar shugaban ƙasar Ghana Theresa Kufuor ta rasu tana da shekaru 87. Theresa Kufuor ta kasance uwar gidan shugaban ƙasar daga watan Janairun shekarar 2001 zuwa Janairun shekarar 2009, kuma za a fi nuna ta wajen jajircewa akan aikin bunƙasa kula da lafiyar mata masu juna biyu a ƙananan da ƙananan yara a ƙasar Ghana. Ƙoƙarin ganinta ya zama ƙashin ba wato ƙoƙarin ganinta ya zama ƙashin bayan kawo manufar kula da lafiyar mata kyauta a lokacin haihuwa, abin da ya yi matuƙar rage mace-mace na mata masu juna biyu da jarirai a ƙasar. A shekarar 1962 ne dai ta auri tsohon shugaban ƙasar John Agyekum a shekarar 1962 bayan sun gamu a wajen raye-rayen rawar ko kuma ranar jamhuriya a London a shekara ɗaya kafin su yi aure. Ta rasu ta bar mijinta da 'ya'yanta guda biyar. Kamfanin Apple ya ɗora alhakin zafin da wayarsa ta iPhone ke yi akan wata ƙwaya mai cutarwa da ke jikin wato injin sarrafa wayar da kuma ayyukan sabunta manhajoji kamar Instagram. Tun lokacin da kamfanin ya fara sayar da sabuwar wayar da ya fitar a watan Satumba, wasu masu amfani da iPhone 15 suka fara ƙoƙarin ko kuma ƙorafin cewa wayoyin nasu na ɗaukar zafi matuƙa. Apple ya ce akwai wata ƙwaya mai cutarwa a lokacin da aka sabunta injin sarrafa wayar, wato iOS 17. Ya kuma yi ikirarin cewa sauye-sauye da ake samu a manhajoji na wasu kamfanoni ne ke janyo su cika injin sarrafa wayar. Masu amfani da iPhone sun kwanda sanin cewa wayoyinsu kan ɗauki zafi a farko na lokaci da suka fara amfani da su, ko kuma idan wayoyin nasu na aiki a da wasu bayanai zuwa babban rumbu na adana bayanai saboda yawan lantarki da suke ja kuma aikin da wayar take yi fiye da kima. Sai dai lamarin ya fi muni a wayoyin iPhone 15 da ta fitar a baya-bayan nan.